الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na tazyulu na Kashifil Ilbas na Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu, wanda muna cikin wato fasali kusan shine fasali na biyu daga cikin na ƙarshe, fasalin da yake cewa na'am anna ta'anisa ilam anna ta'anisa la yamna'u al-luhuq bi ibadillahi al-mustafain al-akhyar.
نعم.
Na'am, muje.
والقطب في ذلك كله بين يدي الله تعالى.
Yake cewa wal qudubu, shi kuɗibi, in ka ga nan wajen da ya ce kuɗibi, shi ma suna ne na martaba. Eh, ai martabar ya faɗa, sunansa ne wanda yake na martabarsa. Sai ya ce fi zalika, a cikin wannan dukkaninsa bayyana yadayi Allah ta'ala, yana gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
نعم. يوفى جميع تلك التجليات ما تستحقه من الآداب
Ya ce yana ba wa dukkanin waɗannan tajalliyatu abin da ya zama ya cancanci shi na adabu, na ladabai, da kuma irin ayyukan da kowane irin tajalli ya cancanta da a yi masa, da kuma hidima akan kowane irin tajalli ya zo, irin hidimar da ya kamata a yi masa.
والوظائف نعم. والخدمة في كل مقدار طرفة عين.
A cikin dukkanin kwatancin ƙirtawan ido, dukkan wasu tajalliyatu da za su dinga bayyana daga adara, yana ba wa kowace wannan tajalli haƙƙinsa, komai yana ba shi haƙƙinsa. Yawa, shi kuɗibi kenan, shine al-insanul kamilu kuma. Yawa, ita dai wannan martaba ce ƙwaya ɗaya, duk ita ce take kaiwa da kawowa. Idan an ce wancan kuɗibi ne ya koma zuwa ga Allah, kuma yanzu wannan zamanin ga kuma ma'abocin sahibul lokacin wannan lokacin ya rasu, wani ma ya zo, kenan ita dai martabar dai ƙwaya ɗaya ce, kujerar ƙwaya ɗaya ce, duk dai martabar ƙwaya ɗaya ce, ita kuma tana nan ba ta wufanta ga barin ba, tana nan ita wannan martabar. Yawa, ita haƙiƙar. Na'am.
وإن كثرت التجليات إلى غير نهاية.
Yawa. Na'am. Na'am.
وإن كثرت التجليات
Ko da su a tajalliyatu ɗin sun yawa zuwa ba iyaka,
إلى غير نهاية، فهو يوفى جميع حقوقها وآدابها.
to shi ne to yana ba da dukkanin haƙoƙinsu da ladabansu. Shi isa wato yadda sufaye suka fahimci lamarin shugaba da girman shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda ba su ba zai iya riska inda suka riska ba. Yawwa, ba zai iya riska wannan abin ba. Yawwa, shi sa kaga Shehu yake cewa a cikin diwani: wa mari amin khairul anami Muhammadu suwa zillihi ma zalali musaqqifa. Yace ba abin da aka gani ga shugaba sallallahu alaihi wasallam in ba inuwar manzon Allah ba. Inuwar, ya ce sahaba duk inuwar wanda suka zo na manzon Allah, inuwar manzon Allah suka gani, amma ita haƙiƙar tasa ba dai sai ya gaba gaba da wannan, saboda ba da ya santa in ba Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
فليس في الوجود من يقدر على تحمل جميع ما يتجلى به الحق سبحانه وتعالى، ما تحمل جميع ما يتجلى به سبحانه وتعالى في جميع غيره.
Ala tahammuli jami'i ya tajalla bihi alhaqqu subhanahu gayuruhu.
نعم.
Yake cewa babu wani a cikin samuwa wanda yake da iko akan ya ɗauki dukkanin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake tajalli da shi a cikin komai, gairuhu, in ba mutum ɗaya ba ko in ba abu ƙwaya ɗaya ba, shine wannan martabar kuɗi. Amma duk kaunu a ce dukkanin wasu tajalliyatu na Ubangiji, wani ya iya ɗaukan dukkanin abin da yake, sai al-insanul kamil, shi shi kadai ne.
هو في هذا في كل مقدار طرفة عين من عمره.
Ya ce shi kuma a cikin wannan, a cikin dukkanin kwatancin ɗarfata ainin na rayuwarsa, to yana cikin wannan halin. Yawwa, ko da misali ka gan shi yana karantar da mutane, a cikin wannan halin yake. In ka gan shi a cikin iyalansa, a cikin wannan halin yake. In ka gan shi ya zo cikin jama'a yana yawo, yi kenan yana ta karantar da mutane, wani zubin ma a gaya mar abu, oh to ya manta manta, a cikin dai wannan halin yake.
Yawa, duk gashi na adiwani da yana ishara zuwa ga wannan martaba. Za ga shi na cewa bi da'iratin hauli nasara wa innani, ya ce gani a cikin jirgi amma kuma hakika ni ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma bayani ya ce gani a kosa, ya ce amma kuma ina tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, duk haka ne. Yawa, ita martaba da'iman tana tare da Allah.
ولو أن جميع نعم.
Na'am.
ولو أن جميع الصديقين وقفوا مع الله في هذا الموقف
Lan adamu fi asra'i min tarfata aini wa hadha da abuhu daidana.
لانعدموا في أثر من طرفة عين، وهذا دعوه ديدنا.
Yace da a ce dukkanin siddiƙai za su tsaya tare da Ubangiji a cikin wannan mauƙifi nasa, to da sai a rasa su a cikin mafi gaggawa daga ifta ido. To shi kuma wannan shine halinsa, shine halinsa da'iman a cikin wannan halin yake. Yawa, ko ka da ka gan shi yana raha, yana farin ciki, yana dariya, yana tare da iyalinsa, to shi duk a cikin wannan halin yake. Shine al'insanul kamil kenan. Yawa, to shi yana tare da Allah. Yawa, to shi yasa ta inda zaka fahimci haka, za ga in ka duba asira, za ga shugaba sallallahu alaihi wasallama in yana cikin halin rintsawa ba a tashinsa, kuma bacci a lula ba ta karya mar rintsawarsa. Yawwa, kuma sai ka ga yana cin abinci ma yana zance da Allah, yadda zo a cikin hadisin Bukhari. Yawwa, yana tare da iyalansa amma kuma yana munajati da Ubangiji. Wani abu baya shagaltar da shi gabarin wannan abun. Na'am.
نعم.
Ni shine munajatinsa da Ubangiji. Na'am.
فإذا عرفت هذا فالنساء لا قدرة لهن على هذا التحمل لبعضهن.
Idan ka san haka, to don haka su mata wato babu iko gare su akan ɗaukan wannan sirrin saboda rauninsu.
ولكون الحديث شاغلا لهن عن إقامة حقوق الإلهية.
Saboda kasancewar haila mai shagaltar da su ne ga barin tsayawa haƙoƙi na Ubangiji.
نعم. فلو أن امرأة قامت مقام القربانية
La ta'addalal
لتأثر القيام بحقوق الله تعالى في تجليات.
ya ce da a ce mace za ta tsaya a cikin wannan mukami na ƙudubaniya, to da wato tsayawa da haƙoƙin Ubangiji a cikin tajalliyatunsa, to da sai zama kuma abin ya rushe. Fi ayyamin min umri, a cikin kwanukan wato rayuwarta, wahiya ayyamul haidi, su ne kwanakin nan da take yin al'ada.
وإذا تعالى القيام بواجبات حقوق الله تعالى إن هدمت المرتبة.
Ya ce idan kuma aka ce tsayawa da wajibatu na hukukun Allah ya zama su kuma sun rushe, to in hadamatul martabatu, martaba kuma sai ita ma sai ta rushe.
أعني قربانية.
Yana nufin ƙudubaniya.
وبحدمها ينهدم الوجود.
Idan aka ce shi kuma wannan sirrin kuma ya rushe, to kuma samuwa ga baki ɗaya kuma sai kuma a shiga wani yanayi kuma halitta ga baki ɗaya. Fa'iza arabta haza, shi ya ce idan ka san wannan,
وإذا عرفت هذا عرفت أنه لا نسبة للنساء في تحمل مرتبة القربانية.
to za ka sani cewa babu wato dangane ga su mata a cikin ɗaukan martaba ta ƙudubaniya. Mata ba sa ɗaukan martaba ta ƙudubaniya.
هذا في القربانية.
Wannan fa a cikin sha'anin ƙudubaniya ne, alƙudubaniyatul uzuma.
فانقطاع طمع في النبوات أحرى وأولى.
Ɗama ihinna fin nubu'at, ya ce wato yankewar sa ransu, tsammaninsu a cikin kuma annabta shine ya fi cancanta ma kenan. Tunda ya kama dalilin da yasa ba za su iya ɗaukan martaba ta ƙurbaniya ba, balantana ko martabar annabta, wannan babu mata a ciki.
نعم. لأن النبوة أكبر من القربانية.
Domin ita annabta ita ce mafi gaba da ƙurbaniya. Yawwa, martabar annabta ta fifici dukkanin wasu maratubu na auliyawu. Abin da yake gaban nubuwa sai dai risala.
وأما سيدنا فاطمة رضي الله عنها
To kaga zancen duk da yake so korin yoma yake so ka sani, amma ita kuma sai da Fadima radiyallahu ta'ala anha,
فإنها وصلت مرتبة القربانية
ita ta kai martaba ta ƙurbaniya ita sayyada, la'annaha tamaddatul kamal.
لأنها استمدت الكمالات الإلهية.
Wato domin cewa wato ita sayyada wato an mata madadi da kamalatu, alkamalatu ilahiya, irin wanda shi kudubi yake siffantuwa da su, wanda yake alwarisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alal haqiqa. To an mata madadi da wannan sirrin allati wanda da shi ne kuma ake ɗaukan, wato ake ɗaukan shi wancan sirrin ismullahi al'azam. Yawwa, wancan shi dai ismullahi al'azam da muka yi magana sa an littafin da wuce duk dai shi ne. To da shi ne kuma ake ɗaukan sirrin wannan al-ismullahi al'azam ɗin nan. To ita ta kai wannan martaba, to shi yasa babu kamata. Alhamdulillah.